Masu magana na cewa baki shi ke yanka wuya, kuma manzo sallallahu alaihi wasallama ya umarce mu da mu kame bakin mu, mu iya harshen mu. Manzo Allah ya ce kuffa alaika hada, ka kiyaye wannan a gare ka, sai ya riƙe harshen sa. Mu'adhu yake cewa ya Rasulullah, dama za a kama mu da abin da harshen mu yake faɗi da abin da muke magana. Manzo Allah ya ce kai canka, yau akwai abin da ke kifa mutane a wutar jahannama sama da abin da suke girba. A duniyance mutane da dama harshen su ya jawo musu. Wani zai furta kalma musamman a wannan lokacin da social media yana ganin cewa maganar a iya nan ta tsaya, sai ta ruga a guje ta karaɗe ko ina na sassan duniya. Sai ga an kama shi an ɗaure duk ta dalilin farcinsa. Wata 'yar fina-finan Hausa mai suna Tima Makamashi ta yi magana bayan damƙe Murja Kunya bisa kalamai da take na ɓatanci ga wasu waɗanda ake ganin ta ɓata musu suna, da kuma abubuwan da take na ruguza tarbiyya tare da yaɗa abubuwa na maguzanci. Sai wannan 'yar fina-finai mai suna Tima ta fito cikin isa da ƙasaita tana mai kuzuzuta cewa ta shiga ta fita, nan da ɗan wani lokaci za a ji labari mai daɗi an sako Murja Kunya. Sai dai wannan kalami bai wa gwamnatin jihar Kano daɗi ba. Hukumar alƙalan jihar Kano sun ja kunnanta akan cewa ta fito ta janye kalamanta, idan ba haka ba za a hukunta ta. Domin kuwa maganar sakin Murja Kunya babu wannan maganar kwata-kwata. Bari sanya mana wani ɓangare na hirar da Freedom Radio Najeriya suka yi da mai magana da yawun wannan hukuma.
Shakka ita wannan mata ko wannan yarinya da ta fito a dandalin sadarwa na TikTok ta yi waɗannan bayanai cewar wato kamar dai abin da take nunawa za a fito da ita wannan Murja Kunya da take shari'arta a gaban kotu, to babu shakka wannan magana ba gaskiya ba ne, kuma babu shakka ita ma muna jan hankalinta da ta janye wannan magana, wanda idan kuma ba haka ba to za mu ɗauki matakin da ya dace. 'Yancin faɗan albarkacin baki yana ƙunshe a cikin kundin tsarin mulkin Najeriya, kuma kowane ɗan adam ɗan ƙasa yana da damar da zai faɗi albarkacin bakinsa. Amma haka kuma ba lasisi ba ne na mutum ya saki bakinsa barkatai ko kuma duk inda ya ga dama ya sarrafa magana. To ka sani fa 'yancin wani daga inda ya tsaya, wani dasa daga nan yake farawa. In ka taka 'yancin wani, to kuma babu shakka naka 'yancin da kake kafafa da shi ya tsaya, na wanda ka taka hakkin nan nasa shi kuma nasa zai dora daga nan. Ita hukumar rukunan kotuna ta jihar Kano da ake cewa Kano State Judiciary, wadda rukunan dukkanin kotuna suke karkashinta, babu shakka hukuma ce wanda alƙalai da kotuna suke ƙarƙashin wannan hukuma. Kuma ada da ɓangare na ladabtarwa da ake cewa Judicial Service Commission, wanda wato shine yake ladabtar da duk wani alƙali ko ma'aikacin kotu ko kuma wata kotu idan ya yi ba daidai ba. Babu shakka duka alƙalan da muke da su a nan jihar Kano, daga alƙalanmu na shari'a court ko na upper shari'a court ko na magistrate court ko na high court da ma duk sauran dai kotuna, to babu shakka babu wani alƙali da ainihin wato za a bashi wani abu na duniya a ce ko materials abu don ya canja akalar wata shari'a ko hukunci da yake a gabansa. Idan ko har yayi haka, to wannan abin da yayi ba daidai ba ne, kuma babu shakka in har aka shigar da korafi a kansa, za a iya ɗaukan mataki a kansa, wanda da yawa misalai sun riga sun bayyana, an ga irin waɗannan abubuwa da aka yi. Babu shakka ita wannan mata ko wannan yarinya da ta fito a dandalin sadarwa na TikTok ta yi waɗannan bayanai cewar wato kamar dai abin da take nunawa za a fito da ita wannan Murja Kunya da take shari'arta a gaban kotu, ko za a ba da belinta ko don wani abu haka, to babu shakka wannan magana ba gaskiya ba ne, kuma babu shakka ita ma muna jan hankalinta da ta janye wannan magana, wanda idan kuma ba haka ba to mu ba daga yanzu mun daina barin irin wannan cin kashi da ake wa alƙalanmu ko kuma kotunanmu, to za mu ɗauki matakin da ya dace akan haka. Kuma babu shakka abin da ya kamata mutane su sani shine ita Murja babu shakka ƙararta tana gaban wannan kotu tamu, kuma babu shakka an kai ta gidan gyaran tarbiyya, kuma an gabatar da nema na neman belinta a gaban kotu, wanda kotun ta ɗaga zuwa wata rana wanda za ta ba da bahasinta akan wannan abu da ya riga application da aka riga aka gabatar.
Mutanen da muka ɗan sani, muka ɗan je muka ɗan sunkuyar da kai muka nemi alfarma, insha Allahu Murja gobe za. Idan bata fito gobe ba an yi latti, to jibi Murja za ta fito insha Allahu rabbi. Wannan alkawari ne. Don haka ku ci gaba da mata addu'a kuma ku ci gaba da mata nasiha. Murja dai bana wani gutan da ita, irin dai bana shiga harkanta, bata shiga harkan saboda yarinya ce karama. Ni in fact ma so ɗaya na taɓa ganin Murja a wani biki, kuma ta yi respecting ɗina, ta gaishe ni, tana ce min, kun san ni akwai son tara ƙasa. Ta ce min Hajjaju, ha Hajjaju, irin ta dai bani girma na, kuma na ji daɗi. To da
To alhamdulillah muna ƙara jinjina gwamnatin jihar Kano bisa tsayuwa da ta yi da kafafunta wajen yaƙi da ayyuka na rashin tarbiyya da baɗala.
Hakika da a ce sauran jihohi za su zama irin jihar Kano, mahukuntanta za su zama irin mahukuntan jihar Kano, to ba shakka da Najeriya ta zauna lafiya, da wataƙila fitintunin da ke addaban Najeriya gaba ɗaya ba su samu ba. Domin ku Allah yana jikan al'umma, yana rahamce sheta idan ya kasance mahukuntanta suna kwatanta gyaran al'umma tare da yi musu tarbiyya, musamman idan ya kasance wannan al'umma ta musulmai ce. Kai ko da ba ta musulmai ba ce, Allah zai dafa musu, yaya kuma idan al'umma ce ta musulmai. To saboda haka wannan kira da suka yi ya rage na ita wannan baiwar Allah ta fito ta janye waɗannan kalamai, kuma ko da a ce kamar da ta faɗa ɗin ta yi wani ƙoƙari nata wajen mu'amalantar wasu waɗanda suke da faɗa a ji, to ai su ta zubowa da kima akan kansu, domin ko ƙarshe ana iya kama ta a ce ta faɗi wajen wanda ta je. Shi ma wanda zai sa a sakotan ana iya hukunta shi, domin me zai sa wani mutum ya laifi a kama shi a matsayin mai laifi, kotu ta ainihin a gurfanar da shi a kotu, kotu ta yanke masa hukunci, wani isasshe ya zo ya ce zai fito da wannan mutumin, kaga an raina kotu kenan. To duk irin waɗannan abubuwan suna cikin abubuwa marasa kyau waɗanda social media take tunkuɗa mutum ya aikata. Mutum daga zarar ya tsaya a gaban kwalbar wayarsa, ko a gaban wato ko gilashin kwamfutarsa, ko a gaban kyamararsa, kawai gani yake yi duk abin da ya faɗa daidai ne, duk abin da ya babu wani mai iya bin bayansa. Balma idan ya ga mabiya suna bin sa, suna masa comment, ana ta yabo, ana jijjigawa, ana jinjinawa, ana danna like, ana yin sharing, to fa sai kansa ya ƙara fashewa, tunanin sai ya ƙara buɗewa, ya riƙa jin ba wani shege, ya riƙa zaton duk abin da ya daidai ne. A zatansa waɗancan cincirin dan jama'a da ke binsa a social media su za su kewaye shi su ba shi kariya a lokacin da ya faɗa matsala. Amma kuma aka san haka ce take faruwa, mafi yawa daga cikin su waɗannan masu yi musu comment da like ɗin su ne suke dawa suna zagin su, suna yaɗa bidiyon su, suna cewa sun faɗa matsala. Murja Kunya ita kaɗai darasi ce akan haka. Ina shahararriya Sadiya Haruna? A lokacin da Sadiya Haruna take yin abubuwanta, tana samun waɗanda ke ziga ta, yayin da wasu kuma zagin ta suke. Amma sanda ta faɗa cikin matsala, mafi yawan su dawowa suka yi suna bankaɗo wasu abubuwan ma da ba a san da su ba, ainihin ina nufin bidiyoyin da ta yi waɗanda ba a san da su ba, da irin su aka riƙa zaginta. To kaga ƙarshe dai Sadiya Haruna ta yi lif. Wala Allah darasin da ta koyo a wannan makarantar da aka tura ta ta Darul Hadith ya yi tasiri wajen ta kame kanta. Da babu abin da yake gyara ɗan adam irin ilimi. Da wannan nake ganin ya kamata ita ma wannan Murja Kunya da ita kanta wannan ƙawata ta a yi ƙoƙari a haska musu, a shiryar da su zuwa wata makaranta wacce za ta sa su yi tulawar abin da suka manta tun suna zuwa makarantar Islamiyya. Idan kuma watakila ba su je ba, kaga shikenan sun samu sabuwar makaranta domin su ɗauki darasi. Duk wannan bayanan da na yi su ne ta fuskar nasiha, domin gyara kayanka baya zama sauke mu raba. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira, ya mana maganin abin da ya fi ƙarfin mu. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Yunus, shugaban cibiyar magani na Kashful Alil.
Ina masu fama da matsalar sikila, watan borin jini, Kashiful Alil sun yi bincike tare da samar da magunguna ga masu wannan larura ta sikila. Za su yi amfani da shi kuma a dace, kamar yadda wasu da dama suka yi, suka ji daɗin magungunan wannan cibiya. Su ma ma'aurata da suka yi aure tsawon lokaci ba tare da samun rabo ba, bayan ziyartar wannan cibiya, kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Binciken cibiyar ta gano manyan matsaloli har guda 20 da ke faruwa da lafiyar mutanen da ke da ɗabi'ar biya wa kansu buƙata ta ɓangaren sha'awa, wato istimina'i. Domin wannan ɗabi'a ta biya wa kai buƙata kan haifar da rashin haihuwa ga masu aikata ta, daga kan maza har zuwa mata.
Cibiya ce da ta ƙware wajen samar muku da magungunan ba da tazarar haihuwa waɗanda aka gano su bisa ga bincike na Islama. Ku jarraba magungunansu domin samun waraka daga dukkanin matsalolinku.
Za ku same mu a Maiduguri, babban layi, daidai masallacin Yarobawa, saman Bene, shago mai namba 1. A cikin garin Kano muna cikin Maria Plaza, shago mai namba 100 da ke kan titin Zoo Road, daura da Sahad Store. A babban birnin tarayya Abuja muna Kuje Tipper Garage, titin Union Home, cikin P&D Plaza. A jihar Lagos muna Owo Street, Morikas, cikin Agege. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malale Biu Road, cikin Ummi Plaza. A cikin garin Katsina muna Ƙofar Ƙaura, daidai Riyadul Qur'an, cikin Aminu Ɗan Baba Plaza.
Sannan a garin Kaduna muna Hayin Rigasa PRP cikin Musayyab Plaza. A cikin garin Bauchi kuwa muna cikin AIB Plaza, shago mai namba 12 kusa da masallacin Izala da ke Gwallaga. A Sokoto birnin Shehu kuwa muna ƙofar Taramniya layin kan wuri Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan a jihar Adamawa muna garin Mubi, Benin Alhaji Usman Giwa da ke bakin kasuwa. A jamhuriyar Niger muna birnin Yamai, Rond Point Police Secor bayan likitan Makka. Sannan a Maradi ta jamhuriyar Niger muna daura da tsohuwar likitan Makka, Grand Marche de Maradi. Sannan za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar haka.